Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da yawa jama'a suna ta tambayan mafarkin, fassarar mafarkin kuɗi takaddu. Kuɗi takaddu ya danganta da yanayin wanda ya yi mafarkin ko shekarunsa da sana'ar da yake yi. Amma dai a taƙaice in takaddu ne babu ƙwandaloli a cikinsu, akan ce wannan watan bishara ne da wani abun da zai zo na farin ciki. Za mu zo babi kuma da yake magana akan ƙwandaloli, amma dai wannan a taƙaice ne. Wani kuma ya danganta, wani in yi mafarkin kuɗi takaddu wasu rigingimu ne za su taso da fitina. Saboda duk abin da ake yi na duniya na yanzu na fitina dalilin kuɗi ne. Wani kuma in yi mafarkin kuɗi ruɗi ne, gurur ne, ruɗi ne. Wani harka ne da za a zo mai da shi ciki akwai yaudara, akwai damfara, akwai cuta, akwai yarfe, akwai ƙage, duka akwai. Saboda dalilin kuɗi duk ana yin wannan. Wani kuma in yi mafarkin kuɗi ana mai bishara cewa harkokin da ya sa gaba za su ci gaba, za su haɓaka yadda ake nufi, kuma za su kawo kuɗi kamar yadda ya gani. To ya danganta dai da yanayin wanda ya mafarkin da shekarunsa, rashin aure ko aure, yana da mulki ko bai da mulki. Sannan a zo a binciki lafiyar shi, yare, ƙabila, addini da yanda ma shi a rayuwar shi ya ɗau kuɗi. Dan ana son a lura ya ya ɗau kuɗi. Akwai wanda ya ɗau kuɗi ya fi Allah, ya fi Annabi, ya fi Ƙur'ani, ya fi duk wani abu mai daraja. To ka ga wannan in yi mafarkin kuɗi fassarar da za ka mai daban. Saɓanin wanda shi kuma ya ɗau kuɗi kawai dai wani abu ne na amfanin yau da kullum. In ya samu oho, in ma bai samu ba shi zai rayu bai da matsala. Kullum abin da ya tasa addini, ya samu ya rabu da Allah, ya gamu da Allah lafiya, ya rabu da duniya lafiya. To ba za ka haɗa kai fassara guda ɗaya ba. Saboda haka ya danganta, kada mutum ya mafarkin kuɗi ya ɗauki fassara guda ɗaya a kai, ya danganta. Shi ya sa wasu sun fi son su hau WhatsApp, a yi magana da su, a faɗi musu sharuɗɗa da dokoki, duk da dai fassarar mafarki kyauta ne su yi fassara. Wasu kuma sun fi son su hau YouTube kawai su ga fassara guda ɗaya su wuce. Wanda hakan wani lokacin ya danganta, akan so ya daidai da kai, wani lokacin kuma gaskiya sai an ma ƙarin bayani. Wallahu a'lam. Amma dai ala kulli halin mafi yawan fassarar da ake yi na kuɗi.